العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a ci gaba da darasinmu na littafin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha. A cikin wannan darasi na bakwai, wannan shine darasi na bakwai ko a yau wannan yammaci na 21 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1418. 21 ne ko 20 daidai? 21 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1418, wanda ya daidai da 17 ga wata na biyu, watan February a shekara ta 1998, a wannan masallaci na mai albarka Usman bin Affan. Za mu tashi akan istiqbalul qibla, istiqbalul ka'bati. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza qama ila salati istaqbala al-ka'bata fil fardi wan nafli. Wa amara sallallahu alaihi wa sallam bidhalika, faqala للمسيء صلاته: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء ثم استقبل القبلة فكبر. Abinda wannan matashiya take nunawa istiqbalul ka'aba, wato fuskantar ka'aba ga masallaci. Shine sai kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza qama ila salati, annabi zara da mun tabbata gare shi ya kasance yayin da duk ya tashi domin yin sallah, istaqbala al-ka'bata, yakan fuskanci ka'aba ne fil fardi wan nafli, a cikin sallan farilla da kuma ta nafila. Wa amara sallallahu alaihi wa sallama bizalika, kuma annabi yayi umarni da haka, ma'ana yayi a aikace kuma yayi umarni ga waninsa cewa yayi hakan. Faqala lil musii salatihi, sai ya faɗa wa mutumin nan da ya muna na sallansa, ya ce da shi: idza qumta ila salati, idan ka tashi domin yin sallah, fa asbighil wudu'a, farkon abin da zaka yi shine ka cika alwala, thumma istaqbil alqiblata, sannan ka fuskanci alqibla, fa kabbir, sai kai kabbara. An gane ku? Idza qumta ila salati, idan ka tashi zuwa ga sallah, fa asbighil wudu'a, ka cika alwala, thumma istaqbil alqiblata fa kabbir, sannan ka fuskanci alqibla kai kabbara. Ita ce kabbaran mai kenan? Kabbaran harama. To ina niyya take kenan? Tana zuci. Da haka aikin zuciya ne, da haka ba sai annabi ya faɗe ta ba cewa kuma kai niyya. Zuciya dama za ta yi, ma'ana ba yadda za ka shiga kabbara sai ka san me za ka yi. Ina fata an fahimta. Dan haka niyya mahallu halqal, bigiran niyya shine zuciya, ba a furta ta da baka. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama fi safar yusalli an-nawafil ala rahilatihi wa yutiru alaiha haythu tawajjahat bihi sharqan wa gharba. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi da mutum tabbata gare shi ya kasance fi safari, a halin tafiya, a halin bulaguro, yusallin nawafila ala rahilatihi, yakan yi sallar nafila ne akan dabbar sa da yake haye kanta. Wa yutiru alaiha, hakan yakan yi sallar wutri akan dabbar sa, haisu tawajjahat bihi, duk inda ta fuskanta da shi, sharqan wa gharba, mahudan rana ko mafadarta. Wannan rahusa ce aka bayar ga matafiyi. Idan mutum matafiyi ya tashi yin nafila, zai iya fuskantar duk inda ya ga dama akan dabbar sa yana sallarsa. An gane ku? Wannan hadisi wato ruwayan Bukhari ne da kuma Imamu Muslim. Wa fi zalika nazala qawluhu fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. A sakamakon haka ne faɗin Allah ta'ala ya sauka inda Allah ke cewa fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah, wato cikin suratul Baqara kenan, walillahi al-mashriq wal maghrib Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah inna Allah wasi'un alim. Ubangiji ta'ala shine mai mallakar mahudan rana, shine mai mallakar mafadarta. Dan haka fa aina ma tuwallu, duk inda aka juyar da ku, fa samma wajhullah, to a nan yardan Ubangiji take. To waɗansu malaman suka fassara ta da cewa ma'ana dukkan inda ka fuskanta to a nan yardan Allah take. Ma'ana idan kana sallar nafila a halin kasancewar ka matafiyi akan dabba, duk inda dabbar da kake kai ta kalla, gabas ko yamma ko kudu ko arewa, to kai sallar ka ya halatta. Ina ba kun fahimta. Wannan riwaya ta Imam Muslim ce wanda suke nuna cewa wannan shine sanadiyan saukan wannan aya, wato dan tantance wannan bayani ko wannan hukunci. Wa kana ahyanan idza arada an yatatawwa ala naqatihi istaqbala biha alqiblata fakabbara thumma salla haythu wajjahahu rikabuhu. Wa kana sallallahu wa kana ahyanan, a waɗansu lokuta kuma annabi ya kasance idza arada an yatatawwa, idan yayi nufin yin sallar nafila ala naqatihi akan taguwar da yake kai, istaqbala biha alqiblata, sai ya fuskantar da taguwar ta kalla alqibla. An gane ko? Fa kabbara, sai ya kabbara ta shiga sallah din yana mai fuskantar alqibla. Thumma salla, sannan sai ya ci gaba da sallarsa haisu wajjahahu rikabuhu, duk inda abin da yake kai ya fuskanta kuma. Wato kenan idan kana da dabba kana kai, kana da dama, wato duk inda ta fuskanta wato ka kalla kai nafilarka. Kun fahimta da kyau? A waɗansu lokutan ya halatta wajen buɗe sallah ɗin, yayin da za ka yi kabbaran shiga sallah ɗin, ka fuskantar da dabbar ta kalla alƙibla, ka yi takbiratul ihram, sannan kuma ka saka mata akalarta ta tafi duk inda kuma hanyar ka ta kama can ne za ka yi. Waɗansu lokutan kuma ba ma sai ka buɗe kana mai kallon alƙibla ba, duk kawai tana kallon yamma ma sai ka buɗe ka ci gaba da yin kayanka. Amma wannan hukunci ya shafi matafiyi. Tafiya kuma kun san me ake kira da suna tafiya ko a urfin mutane abin da ake kira da suna tafiya shine abin da shari'a ta ƙirga a shari'a a tafiya. Wato as-safaru a larabci baya da ka'ida ta fuskan harshen larabci, baya da ka'ida ta fuskan shari'a. Kowane mutane an ƙyale su da urfin su. Wani irin ratan tafiya ko nisan tafiya ne wanda idan mutum ya yi shi za a ce wane ya yi tafiya, wane ya yi balaguro. To irin wannan shine as-safaru a cikin harshen shari'a. Baya iyakantuwa da wani adadi na kilometers ko wani adadi na mile ko wani adadi na faɗin gaba ko tafiyar kwana ko da yini ko tafiyar raƙumi ko tafiyar ingarman doki. Babu wani nassi daga Allah ko manzansa wanda ya fayyace haka. Duk ƙoƙarin da malamai suka yi na cewa tafiyar kwana da yini ko tafiyar kwana uku ko tafiyar mil 40 da kaza ko kaza, duk wannan ijtihadat ne, amma babu nassi karara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka as-safaru ana ƙyale mutane da urfin su. Me kuka saba, wata irin nisan tafiya ce wanda idan mutum yayi za a ce yayi tafiya, to wannan shine as-safaru. To irin wannan tafiyar idan kai ta akan raƙumi ko kai ta akan doki ko kai ta akan jaki, sallan nafila ta kama ka, kana da alwalanka, duk inda raƙumin ya kalla ko jakin ko dokin ya halatta kai sallar ka akan haka. Wani lokacin kuma an baka dama idan zaka yi sai ka fuskanci alƙibla ka buɗe, sannan kuma ka ci gaba da yi. Duk wanda kai cikin bin yayi, kayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kayi aiki da faɗin Allah ta'ala walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah inna Allah wasi'un alim. Ina fatan kun fahimta. Ku yi haƙuri mana. Wa kana yarka'u wa yasjudu ala rahilatihi ima'an bi ra'sihi. Wa muna so mu karasa sallar sannan mu shiga kiyasi din. Wa kana yarka'u wa yasjudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin ruku'i yana yin sujada ala rahilatihi akan dabbar da yake kai din. Amma wannan ruku'i da sujada ima'an bi ra'sihi, yana yin nuni ne da kansa. Wa yaj'alu sujuda akhfada min ar-ruku'i, sai ya sanya sujada kai ya fi dukawa cikinta sama da ruku'i. Ma'ana ruku'insa da sujadar sa duk a zaune ne sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zo ruku'i Allahu akbar, ya dan sadda kaɗan ba da yawa ba, yayi tasbihi ya gama, sannan ya ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du.
Ahla sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al abdu kulluna laka abdun allahumma la mani lima ataita wa la mu'ti lima manata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Duk kuna faɗa haka? To haka yake faɗa sallallahu alaihi wa sallam. Yana faɗan haka sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda za mu karanta a nan gaba cikin littafin. Duk wanda idan ya dago sannan sai kuma ce Allahu akbar, sai ya duka duka wadda ta fi ta ɗazu, amma ba tare da ya tsora goshinsa a bayan dabbar ba. Ba a tsora goshi a bayan dabba din, duk wanda haka kuma ya yi bid'a kenan. Kun fahimta da kyau? Kawai saddawa ne gaba ɗaya. Saddawan sujuda ta fi yin kasa sama da saddawan da kai wajen yin ruku'i. Haka nan kawai ake yi. Shine ya ce wa yaj'alu sujuda akhfada min ar-ruku'i, yakan sanya sujada ta zanto ta fi yin kasa, halin dukawar ta yafi zama kasa min ar-ruku'i sama da halin ruku'i. Wa kana idza arada an yusalli al-faridata nazala fastaqbala al-qibla. To wancan faɗin nafila kenan. Wa kana, amma annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam idza arada an yusalli al-farida, idan yayi nufin ya sallaci farilla kuwa nazala, sai ya sauko daga kan dabbarsa, fastaqbala al-qiblata, sai ya fuskanci al-qibla sallallahu alaihi wasallam. Wato kaga kenan halin nafila akwai rahusa sama da hali na farilla. Halin farilla babu rahusa sai in an shiga waɗansu halayen daban wanda ba tafiya kaɗai ba, sai in tafiya kuma ta gamu da tsoro. Ina fata an fahimta. To a nan gurin abin da kuke so ku tambaya ɗazu, cewa tunda wannan shine rahusa da aka bayar ga mahayin doki ko raƙumi ko alfadari ko jaki ko sa ko dukkan wata dabba da ake hawa a yi tafiya da ita, shin wannan rahusa ƙofar ta tana nan a buɗe ga matukin mota ko mai hawa mashin ko wanda yake kan keke, ko wannan ƙofar ba ta nan, ko wanda yake jirgin sama, ko wannan ƙofar ba ta nan? Wannan ƙofa tana nan a buɗe ga dukkan wanda yake kan wani abun hawa, duk kayan sufuri. Wa ma kana rabbuka nasiya. Duk kayan sufurin da ka hau kai ya halatta kai sallar nafila kai, amma a halin tafiya, ba wai daga nan Gadon Kai zuwa Sabon Gari ba, ba wai daga nan zuwa Unguwa Uku ba, ko daga nan zuwa Multara ba, ka ce bari kai nafila a kai, a'a, ba nan gurin ba. In tafiya ta kama ka zuwa Gwarzo, zuwa Funtuwa, zuwa Katsina, zuwa Zaria, Kaduna, to duk wannan kaga tafiya ce. Gumel, Hadeja, duk wannan tafiya ce. Ka so kai nafila akan motar ka ko akan mashin ɗinka, to ka san yadda zaka kai nafilan dai ka je kuma lafiya. In dai zaka yi nafilan ka sauka lafiya, to ya halatta kai ba tare da ka jefa kanka cikin halaka ba. Ko to kaga halin ruku'i akhfada min halin sujada, akhfada min halin ruku'i. To sai kai wannan zaka yi sallar ne ima'an. Amma idan sallan farilla ce dole sai an sauko kamar yadda wannan hadisi ya nuna. Wa amma fi salatil khawf shadid faqad sanna li ummatihi an yusallu rijalan qiyaman ala aqdamihim aw rukbanan mustaqbil al-qiblati aw ghairi mustaqbiliha. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam idza ikhtalatu fa innama huwa at-takbir wal isharatu bir-ra's. Malai ce wa amma fi salatil khawfi shadid, amma idan an zo sallan tsoro mai tsanani, faqad sanna sallallahu alaihi wa sallama li ummatihi, annabi ya sunnanta wa al'ummarsa an yusallu rijalan, su yi sallah ko da suna mata, wato su yi sallah ko da suna kasa ba akan dabba ba, qiyaman a tsaye, ala aqdamihim, wato ainihin akan kafafunsu, aw rukbanan, ko suna haye kan ababen hawansu, mustaqbilil qiblati, sun samu daman fuskantar alqibla, aw ghayra mustaqbiliha, ko ba su samu daman fuskantar alqibla ba. Wannan hadisin Bukhari da Muslim kenan, kuma ya dace da faɗin Allah ta'ala: hafizu ala salawati wa salati wusta wa qumu lillahi qanitin, fa in khiftum farijalan aw rukbana. Fa in khiftum, idan kun samu kanku cikin halin tsoro mai tsanani, farijalan aw rukbana, to kuna iya yin sallah ɗin nan tafiyar kasa kuke ko a haye kan dabbobi. Wannan a nan aya ta tsaya, sai hadisi ya ƙara da cewa mustaqbilil qiblati aw ghairi mustaqbiliha, kun samu daman fuskanta da kibla ko ba ku samu daman fuskanta ba. Idan ka hada da hadisin da ayar sai baka wannan sakamakon. To kaga tsoro kala biyu ne, ko dai tsoro mai tsanani ko tsoro mara tsanani.
Tsoro mara tsanani, bayanin sallarsa wannan yana cikin suratul nisa'i. An gane ko? Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Fa idza kunta fihim faqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لا تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. سيتي فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Waɗannan ayoyi uku a haɗe su ne suke bayanin sallan tsoro da hukunce-hukuncenta da kaifiyin yinta, da kuma in an fita daga cikin tsoro kuma za a koma asalin yadda aka saba yin sallah. To idan tsoro ya zanto ba mai tsanani ba, shine ga kafirai amma ba riga an fara yaki ba, ko kuma kun fita filin daga, lalle kuna jin suna bayan dutsen nan, lalle kuna jin suna cikin duhu wancan da ke gaban ku, ga lokacin sallan azhar yayi, ba ku riga kun gansu ba, amma a cikin kowane minti kwa iya samun su, a kowane sakan sa iya dirka kuku. To a irin wannan hali sai aka su kashi biyu. Kashin farko su yi sallah tare da liman raka'a ɗaya, liman ya miƙe su kuma su cikawa kansu sallah, ya tsaya a haka a tsaye su cika su yi sallama su tafi. Kashi na biyu kuma su zo su bi liman, idan yayi sallama kaga ya ƙarasa kenan, su kuma su cikawa kansu. Kaifiya ta zo daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaya ce daga ciki. Dan ba kuma ta ba lokacin da muka yi tafsirin suratul nisa mun ambaci waɗansu kaifiya na wannan sallar. Da haka sai mutum ya nemi wancan kasa din wajen yan kasa sai ya hada da karatun yau, sai kenan ya saka. An fahimta ko? To wancan tsoro mara tsanani kenan, wanda zai iya bayar da dama a yi sallah da ruku'i da sujada komai da komai, kuma ana fuskantar alƙibla. Illa iyaka mamu sun kasu kashi biyu, kashi ɗaya na gadi a farkon sallah, kashi ɗaya na sallah. Da wannan suka yi rabin sallah tare da liman, liman ya miƙe tsaye sai ya tsaya kyam, waɗannan kuma suka cika ma kansu kenan. Da suka tafi sai kashi biyun suka zo su kuma suka bi liman, kuma suka samu raka'an ƙarshe da shi, da ya sallama kuma su suka cika wa kansu. Idan ya zanto ƙasar za a yi tafiyar da kuka yi ta kai a ƙasar kenan, idan kuma a gida ne kuma dai za a yi kuma cikakkiyar sallah kenan. To wannan tsoro mara tsanani kenan. Amma tsoro mai tsanani ina maganar sahu, an rintaɓe an fara yaƙi tun 12 kafin ma rana ta yi zawali, 12 da kwata ko da rabi ko ƙarfe 1 rana ta yi zawali lokacin azhar yayi. Ai ba maganan kuma a zo a daidaita sahu, ba maganan liman da ladan, kowa zai wa kansa, wanda yake kan doki da wanda yake kasa da wanda yake cikin rami a ɓoye da wanda yake cikin tanka da wanda yake riƙe da bindiga ko igwa da mai kilashin kof, kowa zai wa kansa sallah ne shi kadai. A wannan lokacin wajibcin ruku'i ya faɗi, wajibcin sujada ya faɗi a kanka. Kada jahilcin kai kai gaje kai ruku'i a kashe ka kuma, ko gaje kai sujada a kashe ka. A wannan lokacin farjalan aw rukbana, a guje kake zaka yi sallah, a kwance kake zaka yi sallah. Ka samu damar fuskantar alƙibla zaka yi, baka samu dama ba zaka yi. Yadda kaifiyar take, ka kudurta niyyar azhar kawai kai kabbara Allahu akbar, kuma kana kwanto kana harba bindiga. Ka gama karatun Fatiha ka yi sura Allahu akbar, ka dan daga kai ka dan ruku'i kenan ka dan haka, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, ba sai ka dogon zikirin dazu ba, Allahu akbar, sujada kamar dan kwanto ka dan haka da haka har ka kammala rakawoyin sallah kai sallama. To wannan ko farilla ce kaga haka zaka yi, saboda an riga an shiga cikin wani hali kuma nan larura. To wani yake cewa alwala fa ta faɗi, taimama za ka yi, yanzu za ka tsaya kana neman ruwa a wannan lokacin, taimama za ka yi. Ko taimamar baka samu daman yi ba lokacin sallah zai fita, shike nan kai sallar haka. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza ikhtalatu, idan mutane sun gwamu da juna, musulmai da kafirai a filin yaki, ta yadda baka samu sararin da za ku tsaya ku yi sallah ba a natsa irin ta zaman gida, ya ce fa inna ma huwa takbiru. To sallah ba komai bace sallah a wannan lokacin sai kabbara wal isharatu bir ra'si, da nuni da ka Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allah kawai wannan shine sallar, ba ruku'i ba sujada ba kaza ba kaza. Idza ikhtalatu Fa inna ma huwa at-takbiru wal isharatu bir ra'si. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi ya rawaito shi da sanadi wanda yake hadisi ne dai ingantacce, sanadin Bukhari da Muslim ne. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa ma bainal mashriqi wal maghribi qiblatun, tsakanin mahudar rana da mafadarta a nan alqibla take. Wannan hadisin Tirmidhi kenan, hadisi ne ingantacce. Wannan amma ana magana ne ga wanda suke Madina, an gane ku? Kun san alqiblan mutanen Madina suna kallon kudu ne, to kaga mahudar rana yamma kenan, a gabas kenan, mafadarta yamma kenan. Tsakanin mahudar rana da mafadarta ba nan alƙibla take ba. Wannan ga wanda yake Madina kenan, ko wanda yake nahiya irin tasu, wanda yake arewacin ɗakin Ka'aba, kaga zai fuskanci kudu kenan yayi sallah. Ko mutumin da yake kudancin ɗakin Ka'aba zai kalli arewa ya sallah. A wannan lokacin tsakanin mahudar rana da mafadarta nan tsakiyar a nan alƙiblarsa take, amma banda mu yan nan. Kun fahimta da kyau? Da haka wannan hadisin ba wai ya shafi kowace duniya bace ba, ya shafi mutanen da a geografiyance suna arewacin Makka ko suna kudancinta. A wannan lokaci sai zanto alƙiblar su shine ma bainal mashriqi wal maghribi. Amma wanda suke yammacin Makka ko kudancinta alƙiblar su ba shine ba bainal mashriqi wal maghribi ba. Kun fahimci wannan da kyau? To. Wa qala Jabir radiyallahu anhu, Jabir dan Abdullah ya faɗa ya ce kunna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi masiratin, mun kasance tare da annabi a cikin wata tafiya, aw sariyatin, ko cikin wata rundunar yaki, fa asabana ghaimun. To sai dai kuma ka'ida shine sukan ce ba a cewa sariya sariya sai in an zanto rundunar yaƙin da annabi baya ciki. Fi masiratin ko fi sariyatin, idan an ce sariya abin da rundunar yaƙin da annabi baya ciki, kuma galibi sariya takan zo ta tawaga ce karama da ake turawa dan ta je ta yi leken asiri ko ta tsokano faɗa ta dawo, ba ita ce babban runduna din ba. Kaga kenan bi tabi'atul hal zai kasance annabi baya ciki. To amma abin da zai fayyace mana yana ciki din cewa sariya din abin da yake nufi wato babban runduna ce ta fita tare da annabi, daga baya kuma ta aka turo ta karamar runduna. Yace kunna ma annabi yana nufin a farkon fita daga Madina kenan. Fi sariyatin wannan kuma su kadai annabi baya cikin su, dan abin da zai faru za ku ga annabi baya ciki, daga baya suka zo suka bashi labari. Mun kasance tare da annabi fi sari fa asabana ghaimun, shikenan sai wato girgije ya faru a sararin samaniya. Fataharraina waqtalafna fil qibla, da girgije ya faru rana ba mu samu ganin ta ba, ballantana mu yi izina da inuwar mu mu gane ina ne alƙibla take. To gaba ɗaya muna cikin duhu kenan. Fataharraina sai muka yi ta kirdado, muna yar tanke, wannan ya ce nan ta alƙibla, wannan ya ce nan ta alƙibla. Waqtalafna fil qibla, sai muka yi saɓani cikin tantance alƙibla. Wannan ya nuna wani ɓangare ya ce nan ce, wannan ya nuna wani ɓangare ya ce nan ce. Fa salla kullu rajulin minna ala hida, kowane ɗaya sai ya salla shi kadai. Wato kun ga kenan idan kuna tafiya ku da yawa gungun matafiya sai kuka yi saɓani cikin lamarin alƙibla, ba ku samu ɗan gari da zai fayyace muku ga inda take ba, kowa sai ya gino akan abin da ya tafi kai. Idan kai kace nan ce alƙibla, a yaƙinin ka ka sakankance lalle nan ce, wani ya zo ce a'a nan ce, wani ya zo ce nan ce, kuma duk tafiyar kuɗa. To ka'idar musulunci a nan kowa ya sallasa shi kadai, ba wanda zai bi wani cikin ku kenan. Dan kai yanzu nan gurin idan ka rabu da wannan ka koma nan gurin, yanzu ka yi sallah inda ba alƙibla ba ne ba, ko ba tabbas ba ne ba shi din. Shi ma an yi rabu da shi ya bi ka yayi sallah inda ba alƙibla ba ne ba. Kai da kake jin nan ce alƙibla ka kai sallar ka tayi, shi da baya jin ya nan ce yana ganin nan ce, yanzu ya sallah ila gairar alƙibla kenan. Kun fahimta da kyau? Sai ku yi sallar ku kadai, kuma wannan bai nuna kun rabu da juna ba, bai nuna kun yi rigima ba. Fa salla kullu rajulin minna ala hida, kowannen mu sai yi sallah shi kadai. Sai fa in dan uwanka ya gamsar da kai da dalilin da kake jin to kila tankensa da yayi zai fi naka, ka bi shi dan ka samu rinjayen zato, wannan babu komai. Fa ja'ala ahaduna yakhutu baina yadayhi lina'lama amkinatana. Da muka yi sallah sai muka ce to kowa yayi zane, idan mun fita daga cikin duhun nan rana ta washe ma gane ina ne inda kowa ya fuskanta yayi sallarsa. Falamma asbahana nazarnahu, yayin da muka wayi gari Rana ta wace, sai muka duba wannan zanukan da muka yi, fa iza nahnu sallaina ala ghairi al-qibla, sai gashi mu duka ba wanda ya tafi al-qibla din, wani yayi nan, wani yayi nan. Fa zakarna zalika lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai muka ambata haka ga annabi tsara da miji tabbata gare shi. Fa lam ya amurna bil i'adati, annabi ko bai ce ba ku je ku sake sallah, sai sun zo ƙyale su, sallar su ta yi kenan. Ai gashi sun kalli wurare daban-daban. Wa qala, sai ya ce qad ajza'atkum salatukum, qad ajza'atkum salatukum, ya ce sallar ku ta wadatar muku, ma'ana ta yi, ba maganan aje a sake ramawa kuma. An gane ku? Da haka Imam al-Bukhari ma yayi babu cikin littafin sai ya ce babun ma ja'a fil qiblati wa man la yara al-i'adata ala man saha fa salla ila ghairi al-qibla. Yace babin da yake magana akan fuskantar al-qibla, kuma ya ƙunshi fatawar malaman da ke ganin wanda ya manta ya yi rafkanuwa ya kalli wurin da ba alƙibla ba, sai bayan ya gama sallah kuma sai ya gane inda na fuskanta ba alƙibla ba ne ba, shin zai rama ko bai zai rama ba? Ya ce yana ganin ba zai rama ba. Wai ka san fikin Imam Bukhari, sai ya kafa hujja da hadisin Zulyadaini. Kun san hadisin Zulyadaini? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah raka'a biyu, ya sallama, ya fuskanto mutane ya kalle su. Sai Zulyadaini ce da shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya annabin Allah, sallar ƙasar muka yi ne ko kuma an rage adadin ne ta dawo biyu? A mantuwa kai ko an rage adadin ne ta dawo biyu? Annabi ya ce ban manta ba ko ba a rage adadin ba, tana nan in dai azhar ce ko la'asar ko isha'i a hurhudunta. Sai ce to lalle akwai ɗayan da ya faru a ciki. Sai annabi ya tambaye sahabbai, haka ne a hakkun ma yaqulu Zulyadain, gaskiya ne abin da Zulyadain ya faɗa? Sahabbai suka ce eh haka ne. Sai annabi ya tashi ya cika raka'a biyu, da ya cika raka'a biyu yayi sallama, sai ya sajadu guda biyu ba tare da tahiya ba, sai ya sallama. Ba ita ce sujudan badi ba kenan? Kaga ba tahiya kenan cikin sujudan badi, kamar yadda annabi ya ta aikace. To shikenan, Imam al-Bukhari fiqhu sa a nan gure shine yana cewa babin da yake magana kan mutumin da ya manta ya kalli inda ba alƙibla ba, sai bayan ya gama sallah sai ya tuna ko aka tunatar da shi nan inda kai ɗin nan ba alƙibla bace ba, zai rama ko ba zai rama ba? Yace ba zai rama ba. Sai ya kafa hujja da wannan hadisin na Zulyadaini. To ta ina ya kafa hujja da wannan hadisin? Yace domin lokacin da annabi ya sallama ɗin nan a raka'a biyu ya fuskanto mutane, ai kaga daina kallon alƙibla. Da aka ce masa sallah bata cika ba, sai kuma ya juya sai ya gina akan raka'a biyu, ya ƙara biyu, ba sabuwa ya sako ba, ya nuna gini ne akan nada. Yanzu fuskantar alƙibla nan da annabi yayi, a fuskantar mutane da yayi, alƙibla ya kalla ko ba alƙibla ba? Duk da haka hukuncin sa kamar hukuncin wanda yake cikin sallah. Da ya tashi ɗori yayi, ba sako sallah ya daga farkonta ba. Tun da ɗori yayi akan ta da ba sako sallah daga farkonta ba, da fuskantar yamma jama'a din da maganar da ta gudana duk a ina aka yi ta? A cikin sallah. Amma da ganganci ko dan wata maslaha, dan maslahan gyaran sallah. To shine fikin Imam Bukhari, sai ai gashi annabi ya kallo ne ba alqibla ba, da yana cikin sallah kuma lokacin, tunda dai ba kare a tai ba, yanzu ba yana cikin sallah ba kenan, tunda ya kalli mamu a lokacin alqibla yake kallo, da ganganci yayi ko da sahu? Da sahu. To wanda ya sahu kuma zai maimaita sallah? Wannan wani ne istinbadi shine fikin Imam Bukhari din. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yusalli nahwa baitil maqdis. Da can annabi ya kasance yana yin sallah yana mai fuskantar baitul maqdis, wato masallacin Qudus kenan. Wal ka'abatu bayna yadayhi, sai ya sanya ka'aba a gabansa. Wato idan ya zo masallacin Ka'aba, ka san Baitul Maqdis yana arewa da Makka, to sai dawo kudancin ɗakin Ka'aba, ga ɗakin Ka'aba a gabansa, ga kuma ina Baitul Maqdis, kamar ya fuskance su su biyun kenan. Wal ka'abatu bayna yadayhi qabla an tanzila hadhihi al-aya, kafin wannan aya ta sauka da Allah ke cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha.
Ubangiji ce hakika mun ga juyawar fuskar ka a sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, lalle za mu juyar da kai alqiblar da zaka amintu da ita, ka yadda da ita. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, da haka yanzu juyar da fuskar ka ka rinka kallon masallaci mai alfarma. Wato an ce da shi ya rinka kallon Baitul Maqdis yana sallah, to kuma yana son ya rinka kallon Ka'aba, to bayan da zai saba umarnin Ubangiji sa, Ubangiji kuma ya ce Baitul Maqdis zai kalla, to amma yana so ya fuskanci Ka'aba, to ya zai sai ya samu riba biyu, shine dawo daga kudancin Ka'aba din sai ya kalle ta, kaga Baitul Maqdis din da ya fuskanta, amma kuma ga Ka'aba a gaban sa sallallahu alaihi wasallam. Haka yayi a Makka har ya kammala sallolin Makka, yayi hijira, duk yana kallon Baitul Maqdis. To lokacin da ya zo Madina, to kuma babu Ka'aba a gaban sa, ballantana ya ci wannan riba biyu din. To sai ya kasance yana ta fata daga wajen ubangijinsa, yana ɗaga kansa zuwa ga sama, yana fata, yana roƙon Ubangiji ina ma Allah ya fuskantar da shi rinka kallon Makka a maimakon kallon Baitul Maqdis. Abin da yasa ya samu damuwa game da kallon Baitul Maqdis, Yahudawa suka ce tun da dai ya fuskanci alƙiblan mu, to zai ma dawo ya ba addinin namu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya zauna a Madina har tsawon watanni 16, kamar yadda Bukhari ya rawaito hadisi. To daga baya sai Allah ya saukar da wannan aya, qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Mun ga juyawar fuskar ka kana kallon sama, kana fata, kana roƙon ina ma a juyar da kai alƙiblan Makka. Dan haka falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, za mu juyar da kai alƙiblar da kai yadda da ita, ita ce Makka din. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. An gane ko? Falamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, istaqbal al-ka'bata, sai annabi kuma ya ci gaba da fuskantar Ka'aba yana sallah. Fa bainama an-nasu bi Quba'in fi salati subhi, ana nan sai wata rana mutane suna sallah a masallacin Quba sallan asubahi, iz ja'ahum atin, sai wani mai zuwa ya zo musu, fa qala, ya ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad unzila alaihi laylata qur'anun, ya ce an saukarwa annabi a daren jiya, an saukar masa da Qur'ani. To me yake nufi da Qur'ani ana? Wata aya. Ashe ya halatta aya ɗaya ka sa mata suna me? Qur'ani. Eh, in karanto in ce qul huwallahu ahad, ka ce menene wannan? In ce Qur'ani. Amma ko in ce suratul Ikhlas, sai in ce Qur'ani ne. Min bab itlaq al-juz'i ma iradati al bab itlaq al-kulli ma iradati al-juz'i kenan. Yace aje an saukarwa da annabi Qur'ani, wa qad umira an yastaqbil al-Ka'aba, an umarce shi rinka fuskantar Ka'aba. Ala, ku saurara, fastaqbiluha, da haka kuma ku fuskanci Ka'aba yanzu. Wa kanat wujuhuhum ila Sham, fuskokin su da suna kallon Sham, dan su ba su samu labarin saukar wannan ayan ba, suna kallon Baitul Maqdis. Fastadaru, sai suka juya, wastadara imamuhum hatta istaqbala bihim al-qibla, limamin su ma ya juya yayi kwana har sai da suka fuskanci alƙibla su duka. Ina fata an fahimta. Yanzu a nan rabin sallar su sun kalle na Baitul Maqdis, wani rabin kuma sun kalle na Ka'aba, kuma sallar ta yi, ba ce salama ba. Duk wannan hujja ce kan cewa in ka fuskanci wurin da ba nan ne alƙibla ba, ba da niyya ba, to wannan sallan ka ta yi. Idan ka yi rabin sallah, kana cikin sallah, sai wani zai ce bawan Allah bako ne, baka san alƙibla ba, ainihin inda kake kallo yamma ce, ga gabas ɗin nan gurin. To ba wai sallama za ka yi ka sako sallah daga farko ba, sai kawai ka juya kai kwana kawai, sai ka ci gaba da sallar ka. Abinda shari'a ta ce maka kenan, abin da hadisin annabi ya ce maka kenan. Ina fata an fahimta da kyau. To wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo dangane da fuskantar alƙibla. Kar mu manta, fuskantar alƙibla ana buƙatar shi da dukkan jiki. Abinda ake nufi da dukkan jiki, hatta kafafunka, kafar dama da hagu, ana buƙatar miƙar da kafar, yan yatsunka su fuskanci inda alƙibla take. Kar ka bantsare kafarka ta dama, yan yatsunka su kalli dama na kafar dama, na hagu kuma su kalli hagu. A'a, so ake ka miƙar da kafafunka, yatsun ma su kalli alƙibla. Da haka Imam Bukhari har sai da ya babu akan wannan, ya ce babu fadli istiqbal al-qiblati yastaqbilu bi atraf rijlaihi. Atraf rijlaihi shine ru'usu asabi'ir rijlaihi, wato yatsun kafafuwanka dama da hagu Su kansu ana son su miƙe sai su kalli alƙibla, ba a yadda ka fandare kafar dama ko ka fandare kafar hagu ba. Idan kuka lura, wannan fandarewar ita ke sa sahu baya daidaituwa. Ta a daidaita ba su daidaita ba, saboda wannan kafar su ta kalli nan, wannan kafar su ta kalli nan gurin. To kaga wannan fa har Imam Bukhari har babu yayi akan wannan in yatsu din a miƙe kafa, a miƙe su, saboda miƙe wanda zaka yi, in ni na miƙe kai ka miƙe, shi zai ba da dama sahu ya haɗu da juna. A daidaita din sai ta samu wurin shiga kenan. An gane ko? To wannan da fuskantar alƙibla kenan. Yanzu mutum ya gama fuskantar alƙibla kamar yadda shari'a ta ce, gwargwadon yadda muka gani. Wato kenan fuskantar alƙibla a sallan farilla wajibi ne, an gane ko? Haka ma a sallan nafila ga mazaunan gida shi ma menene? Wajibi ne. Amma fuskantar alƙibla ga matafiyi a halin tafiya yayin da yake kan dabbarsa ba wajibi ba ne ba. Haka ne ko? In ya ga dama ya fuskanta, in ya ga dama ba zai fuskanta ba. Zai fuskanci duk inda dabbarsa zai da shi ne. In ya ga dama ya buɗe sallah yana kallon alƙibla, in ya ga dama ya buɗe tana kallon ko ina ne ma. Kuma a wannan lokaci ruku'in sa da sujudan sa duk ima'i ne, nuni ne da ka, kamar yadda muka karanta a baya ko. Sallan tsoro kuma, wannan tsoro kashi biyu ne. Idan tsoro ya zanto kaɗan mai sauƙi ba mai tsanani ba, to wannan sallan lalle ne a fuskanci alƙibla tun da farilla ce. Idan tsoro ya zanto mai tsanani ta yadda yaƙi ya rintaɓe, to a lokacin nan fuskantar alƙibla ba wajibi ba ne, duk inda ka kalla za ka yi sallan ka. Hasali ma ruku'i da sujada a wannan lokacin duk sun fada a cikin sallah. Ruku'i a irin yadda muka saba, sujada a yadda muka saba, sai dai mutum yayi ima'i kawai. Inna ma huwa takbiru wal isharatu bir ra's, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan mun fahimci cewa idan mutum ya fuskanci alƙibla, ya fuskanci inda ba alƙibla ba har ya kammala sallah, daga baya sai ya farga, ba dole ba ne sai ya maimaita wannan sallah din, kamar yadda muka gani cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu shiga alqiyamu, hukuncin tsayuwa a cikin sallah. Wa alaikum salam.
To a nan malam, tunda an yi maganar tsoro, ana iya misali sallah ko da misali ana cikin ana cikin sallah ko ba fuskanci alƙibla ba.
Na'am.
To kuma misali ya shiga mota kamar da suke faɗi kafin da suke tashi da magariba. Misali yana bin shi akan tsayuwa tun da yawanci yara ne a cikin motar ba su cika tsayawa ba.
Eh.
Ya shiga.
Wannan yana cewa tunda an ce idan mutum yana cikin tsoro ba lalle ne fuskanci alƙibla ba, to me hukuncin mutumin da ya shiga doguwar bas nan irin daga nan zuwa Lagos ko Onitsha, kuma wanda galibi idan lokacin sallah ya ba sa tsayawa a yi, kun tashi da rana ga lokacin azhar ga la'asar yayi sun ki tsayawa har kana ganin rana za ta faɗi. A irin wannan hali menene hukuncinka? A wannan lokacin dole kai sallah a haka. An fahimta ko? A wannan lokacin dole kai sallah a haka, inda duk ta kalla za ka yi sallah. Mahimmancin yin sallah a lokaci ya fi mahimmancin yin ta a wajen lokaci matuƙar ko da ta samu cikan sharaɗanta ko abin da take buƙata. Ma'ana sallah tana da ɓangare guda biyu ne. Ɓangare na farko lokaci, shine zarfin zaman da ake yin sallah din a ciki. Ɓangare na biyu ayyukan sallah din da suka ƙunshi tsayuwa, ruku'i, fuskanta alƙibla, menene da sauransu. To a cikin dukkan waɗannan guda biyan su suke haɗuwa su yi sallah. Wanda ya fi komai muhimmanci lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Da haka duk wanda ya fitar da sallah daga cikin lokacinta zuwa wajen lokacinta, inda shari'a ta ce ka yi a cikin wannan lokacin, in har ya ce baka yi ba, to kana neman sabon dalili kafin umarnin farko da aka yi maka ya shafi lokaci ne. Idan wannan kabari har lokaci ya fice kuma, yanzu kana bukatan sabon umarni kafin ka sake yi. Kuna fahimta da kyau? Saboda haka idan ka bari lokacin ya fice, dole kana bukatan sabon umarni. To wanda ko aka ba sabon umarni fil shine mutumin da yake mai barci ko mai mantuwa. Mai barci, mai mantuwa, waɗannan guda biyun suna da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda barci ya ɗauke shi har lokacin sallah ya fita, ayar inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta lokacin aikin ta ya wuce a wajensa, dan lokacin sallah din ya riga ya wuce. Yanzu a wajen sallah ne, In zai yi ta, sai ya samu sabon umarni daga annabi cewa duk wanda barci ya ɗauke shi ko ya mantuwa, to shi mai barci idan ya farka sai ya yi sallah, wannan shine lokacin ta. Shi mai mantuwa idan ya tuna sai ya yi sallah, wannan shine lokacin ta. To zan tambaye ku, yanzu kana nan yanzu ɗin nan da magariba, sai ka tuno azhar din jiya baka yi ta ba, sai yanzu ka tuna, me hukuncin ka? Me ya zaka yi da wannan sallar? Sai ka tashi kai yanzu ko? To za ka yi niyyar qada'i ne ko niyyar ada'i? Ada'i ne, ada'i ne, ba za ka niyyar qada'i ba, ba qada'i kake ba. Kun fahimta ko? Cikin wannan matsala ada'i kake yi, ba maganan qada'i akan ka. Annabi ya ce fa zalika waqtuha, wannan shine lokacinta. Shi yasa malaman suke kasa lokaci kashi uku, sai alwaqtul ikhtiyari da alwaqtul daruri, sai kuma da annasi wan na'imu. Annasi idza tazakkara wan na'imu idza stayqaza. To wannan suna kan kujerarka ka yi sallar ka ima'i kamar yadda hadisin annabi ya nuna. Haka wanda yake cikin jirgin sama, idan ya samu wurin da zai tsaya ya yi ruku'i da sujada cikakke, jirgi bai samu irin cikan nan ba, ko akwai dan wuri haka, sai ya tsaya ya sallar su da ruku'i da sujada cikakke. Akwai waɗansu jiragen kamar misali jirgin Saudiya, za a ga su har direction din alƙibla suna nuna maka. Kuna sararin samaniya, kwamfuta na nuna muku ga inda alƙibla take idan lokacin sallah din yayi. To kaga wannan zaka yi tsayawa ka fuskanci alƙibla ka yi sallar ka, ko da jirgi yayi kwana alƙibla din direction din ya canja dai ka ci gaba da sallar ka ka karasa. Idan baka samu wurin tsayuwa ba, kana zaune kan kujerar ka sai ka yi sallar ka. Amma kuskure ne ka bari wani lokacin sallah ya fita ka ce mai bas ne bai tsaya ba, jirgi ne bai sauka ba, ha kawai ya zuwa yanzu ɗin nan gashi muna wajen ƙarfe 8 saura a ce baka yi la'asar ba, baka yi azhar ba, wannan kuskure ne. Ba tafiya ake ba, ƙasar zai mana, tun da tafiya ake ai ƙasar zai yi, ai wannan ba sai an faɗa ba kuma. القيام وكان صلى الله عليه وسلم يقف فيها قائما في الفرض والتطوع ائتمارا بقوله تعالى وقوموا لله قانتين. النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنتي يقف فيها، yana tsayuwa a cikin sallah, yana tsayawa qa'iman a tsaye tak fil fardi wat tatawwu'i, a sallan farilla da sanafila, i'timaran bi qawlihi ta'ala, yana mai bin umarnin faɗin Allah ta'ala wa qumu lillahi qanitina. Allah ce qumu, kaga nan umarni ne, ku tsaya lillahi don Allah, qanitina kuna masu shiru ba ku magana cikin sallah, ko qanitina kuna masu da'a, ko qanitina kuna masu natsuwa. Wa amma fi safari, amma a halin tafiya kuwa fa kana yusalli ala rahilatihi an-nafilata. Wannan bayani ya riga ya gabata, ya kasance yana yin sallar nafila akan dabbarsa. Wato a nan gurin kaga tsayuwa ma ta sake faɗuwa kenan ga halin tafiya idan mutum yana sallar nafila akan dabba, kamar yadda can gurin fuskantar alkibla kuma ya faɗi, kuma tsayuwa ma ta faɗi. Kun fahimta da kyau? Wa sanna li ummatihi an yusallu fil khawfi shadid ala aqdamihim aw rukbanan kama taqaddama. Annabi ya sunnanta wa al'ummarsa idan ana cikin tsoro mai tsanani su yi sallah akan diddigen su, aw rukbanan ko suna haikan dabbobin su, kama taqaddama, wato ba tare da ruku'i da sujuda ba kenan kamar yadda gabata. Wa zalika qawluhu ta'ala hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Wannan shine ma'anan faɗin Allah ta'ala ku kiyaye ala salawati bisa ga salloli. Kiyaye salloli kuwa shine yin su a lokutan su da kuma kiyaye na dubban su na ruku'i da tsayuwa da sujada kamar yadda annabi ya koyar, ce sallu kamar aytumuni usalli. Was salatul wusta, kuma ku kiyaye sallan nan mafificiya. As-salatul wusta ita ce sallar la'asar, kamar yadda hadisai suka nuna haka, a cikin Bukhari ma akwai wani daga cikin su. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaba ga Allah qanitina, kuna masu shiru ba tare da kun zamanto masu surutu ba. Wato da can a farkon musulunci sallah ba hana yin magana a ciki ba, mutum na iya yin sallah yana surutunsa. To amma daga baya da wannan aya ta sauka ita ce ta haranta yin magana a cikin sallah. An gane ku? Fa in khiftum, amma idan tsoro ya kama ku, tsoro mai tsanani, farijalan aw rukbana, to ya halatta ku yi sallah rijalan ko da kuna matafiya a ƙasa, aw rukbanan ko kuna mahaya dabbobi. Fa idza amintum, idan kun amuntu, korar yaƙi ta lafa, Kafirai sun ja baya, kuma kun ja. Fadhkurullaha, to sai ku ambaci Allah, kama allamakum, kamar yadda ya sanashe ku, malam takunu ta'lamun, abin da ku kasance kuna sani ba. Zikrullahi a nan gurin ana nufin sallah din kenan. Fa idza amintum, in kun amintu, fadhkurullaha, to sai ku ambaci Allah, ma'ana sai ku yi sallah, kama allamakum, irin yadda Allah ya koyar da ku, da fuskantar alqibla da ruku'i da sujada da menene, dan wancan hukuncin na tsoro kuma ya riga ya kau. Dama sababin da yasa aka yafe muku fuskantar alqibla da ruku'i da sujada a can gurin sai dai ima'i kadai, sababin shine samuwar tsoro mai tsanani. To wannan shine sababul hukumi din, to kuma shine illatul hukumi din. To kuma al hukm yaduru ma al illati wujudan wa adam. Idza wujidat al illa wujida al hukm, wa idza zalat al illa zala al hukm ma'aha. Wa salla sallallahu alaihi wa sallama fi mardi mautihi jalisan. Annabi yayi sallah a cutar ajalinsa, yayi sallah a zaune. Wa sallaha kadhalika marratan ukhra qabla hadhihi. Haka kuma kafin cutan ajalinsa din ya taɓa yin sallah a zaune, hina ishtaka wa sallan nasu wara'ahu qiyaman, yayin da ya kamu da wata cuta da can ya taɓa yin sallah a zaune. Wa sallan nasu wara'ahu qiyaman, mutane do a bayansa sai suka yi sallah a tsaye. Fa ashara ilaihim an ijlisu, sai annabi ya musu ishara ya ce kai ku zauna. Su da suka ga annabi ya zauna a cikin sallah sai suka ɗauka shi ya samu uzurin zama ne tunda ba da lafiya, amma su ma tunda suna da ƙarfi za su tsaya a tsaye ne su yi sallah, su bi shi limamin da yake zaune din. Sai annabi ya musu ishara ce ku zauna, fajalasu, sai suka zauna. Falamman sarafa, yayin da annabi ya kammala sallah, kala sai ce in kittum anifan la taf'aluna fi'la Faris war Rum, in kittum anifan la taf'aluna fi'l. Shine umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin ko yanzu kun zamanto mabiyan liman, za ku yi hukunci ne irin nashi, irin yadda ya shi kenan haka za a yi sallah kenan. Shine idza salla jalisan fasallu julusan ajma'una. Wannan hadisin Bukhari da Muslim kenan. Salatul marid jalisan. Matashiyar magana ta gaba, sallah ta mara lafiya a zaune. Wa qala Imran bin Husayn radiyallahu an kanat bi bawasir. Imran ibn Husayn sahabi ne cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kanat bi bawasir, na kasance ina da cutan basir. Dama ai larabci ne muka aro, basur, basur wato basir kenan, wato da larabci, da Hausa kuma, da Hausa basir ko da larabci basur, idan jam'i ne bawasir, wato basir basir kala kala da yawa kenan, tunda nau'i nau'i ne, akwai wanda yake zazzagowa, akwai wanda kurji ne daga cikin dubura, akwai wanda yake sa kumbura, akwai wanda yake sa yawan rihi ko tusa da sauransu. To bawasir ne ya bayani, ya ce na kasance ina da cutan basir. Fa sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sana cewa annabi ga halin da nake ciki, ina cikin cutan basir ta kuma yi tsanani. Fa qala, sai annabi ce salli qa'iman, ki salla a tsaye. Fa in lam tastati fa qa'idan, in baka sami ikon yin tsayuwa ba kayi a zaune. Fa in lam tastati fa ala jamb, in baka sami ikon zama ba kayi koko da kishin gida ne, shine ala jamb, ka yi kishin gide ka fuskanci alƙibla kenan. An gane ko? Wa qala aidan, Imran ibn Husayn kuma ya sake cewa sa'altuhu sallallahu alaihi wa sallama an salatin rajuli wa huwa qa'id, na tambayi annabi dangane da sallan mutum a zaune. Fa qala, sai annabi ce man salla qa'iman fa huwa afdalu, wanda ya salla a tsaye kan to shi yafi. Wa man salla qa'idan, wanda ko ya salla a zaune, falahu nisfu ajri al-qa'imi, yana da rabin ladan wanda ya a tsaye. Wa man salla na'iman, abin da ke nufi da na'iman ana a kwance kenan, ba wai mai bacci ba, ya za a mai bacci ya salla. Wa man salla na'iman, wanda ya salla a kwance, wa fi riwayatin muttaji'an, falahu nisfu ajr al-qa'idi, to shi wannan yana da rabin ladan wanda ya a zaune kuma. Wal muradu, abin da ake nufi da wannan al maridu, mara lafiya kenan, wai ba mazauni ba, lafiyayye ba, lafiyayye ai dole ya sallah sai kam, in dai farilla ce lafiyayye dole ya ta tsaye, amma ga farilla kuma gashi baka da lafiya, in ka matsawa kanka zaka iya tsaye. A nan zama ya halatta, in ka matsa zaka iya tsaye, to yi a tsaye din shi ya fi lada sama da kai a zaune. In ka yi zaune wannan ja'izi ne, sallan ka ta yi, amma in ka yunkura ka matsa har ka yi ta tsaye, to kuma Ka samu cikakken lada ta yadda wanda ya azauni sai dai ya samu rabin ladan ka kenan. An gane ko? Haka kuma zama zai maka wahala sai kwanciya, amma in ka yunkura za ka iya tashi a zaune ka yi. To a wannan lokacin yunkurawa ka tashi a zaune ya fi lada sama da ka yi a kwance, amma in ka yi a kwancen kuma ta halatta. A wannan lokaci in ka yi ta a kwance ka ƙi a zaune, to kana da rabin ladan wanda ya yi ta a zaune kenan kuma. Kun fahimta da kyau? Wannan yana magana ne ga mara lafiya. Faqad qala Anas radiyallahu anhu, Anas dan Malik ke cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala nasin wa hum yusalluna qu'uda. Annabi ya fito ya samu waɗansu mutane suna sallah a zazzaune min maradin, saboda wata rashin lafiya. Faqala, sai ce inna salatal qa'idi ala nisfi min salatil qa'imi. Inna salatal qa'idi, lalle sallan wanda yake zaune, ala nisfi min salatil qa'im, rabin lada ne na wanda yake tsaye. Kaga a nan gurin as-salatul qa'id kenan, al-qa'id al-marid, haka kuma al-qa'im al-marid, ba al-qa'id mutlaq al-qu'ud ba, ba al-qa'im mutlaq al-qiyam ba. Al-qa'id al-marid salatuhu ala nisfi min salati al-qa'im al-marid. Duk ana magana kan marasa lafiya ne, duk da annabi bai furta maganar rashin lafiya ba cikin hadisin, amma sababin hadisin zaka kalla yaushe ne annabi ya faɗi wannan. Yayin da ya samu waɗansu mara lafiya suna sallah a zaune, sai ya faɗi wannan maganar, sai ya nuna hukuncin wannan na wasu waye kenan, na marasa lafiya ne kadai. Wa'ada sallallahu alaihi wa sallama maridan, annabi ya je duba wani mara lafiya, fara'ahu yusalli ala wisada, sai ya ga mutumin yana yin sallah akan fulo, wato ya sa fulo a gaba, kila yana shan wahala kai goshinsa kasa, sai ya dan sa wani abu mai tudu don ya rinka yin sujada akai. Fa akhadha farama biha, sai annabi ya ɗauke wannan fulan ya wurgi da shi. Fa akhadha udan li yusalli alaihi, sai wannan mutum ya jawo wata sanda dan ya dora goshinsa akai, ba zai iya dora ba dai a kasa. Fa akhadahu farama bihi, sai annabi ya sake warce sandan kuma ya jifa da ita. Wa qala, sai ce salli alal ardi in istata, in ka sami iko so ake kai goshinka kasa, wa illa, in ko ba za ka iya kai goshinka kasa ba, fa aumi ima'an, sai dai kai ishara, amma ba za ka dora akan kujera ko akan fulo ba. Fa aumi ima'an, sai dai kai ima'i a irin wannan hali. Ima'i kuma yadda muka gabatar da zuko. Waja'al sujudaka akhfada min ruku'ika, a wannan lokaci sai ka sanya sujada ta zanto dukawar ta tafi ta ruku'i. Wannan hadisi Imam Tabarani wal Bazzar kenan ibn Sammak. As-salatu fi safinati. Eh, sallan farilla a wannan ba za su yi. Wai mata ne wai idan suna sallah, waɗansu mata in suna sallah in yaro na kuka kuma sai su zauna kuma a zaune su karasa sallah a zaune ta farilla. Wannan ba uzuri ba ne ba. Wai to ku faɗa musu wannan kan sallar su kan ba haka take ba. So haka idan yaro na kuka sai ki yi sallar gajajjeru, ba sai kin yi dogon karatu ba. Ko Fatiha kaɗai kika ja ba sura ba komai, sallar dai ta yi. Ko mutum bai karanta sura ba, ba lalle ne sai ya karanta sura ba, ko ba wani kabli ko ba diya kansa a hadisance ba. As-salatu fi safinati. As-salatu fi safinati, sallah a cikin jirgin ruwa. Jirgin ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ga ƙaramin jirgin ruwa tun irin na da, to amma ya shafi kowane jirgin ruwa har irin na yau din, tunda dai komin nauyin jirgin ruwa dai idan yana kan ruwan nan sai ya zanto ruwa na kada shi baya da nauyin. As-salatu fi safinati. Wa su'ila sallallahu alaihi wa sallama an salati fi safinati, an tambayi annabi dangane da yin sallah a jirgin ruwa, fa qala, sai ce salli fiha qa'iman, in za ka yi sallah a jirgin ruwa dai a tsaye za ka yi, illa an takhafa al-gharaqa, sai fa in jirgi na tambal tambal kana jin tsoron kar a al'amura su rikici, to shikenan sai ka koma ka yi ta a zaune. Walamma asanna sallallahu alaihi wa sallam wa kabira ko kabura ittakhadha umudan fi musallahu ya'tamidu alaihi. Yayin da annabi ya manyanta, shine asanna, shekarunsa suka yawaita, an gane ku, wa kabura ya manyanta ya girmama kenan, ittakhadha umudan, sai annabi ya sa aka sanya masa wani ginshiki ko wata dirka fi musallahu wurin sallar, sai ya tamidu alaihi, wanda yake dogaro da ita ya riƙe ta dan ya ji daɗin yin sallah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai nuna ya halatta dattijo ya tashi tsaye ya riƙe sandarsa cikin sallah.
Ko ya riƙe ginshikin masallaci ya dafa ya sallah. An gane ko? Alqiyam wal qu'ud fi salatil layli, zama da kuma wato tsayuwa a cikin sallan dare. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yusalli laylan tawila, annabi ya kasance yana yin sallah dare mai tsawo haka qa'iman a tsaye, wa laylan tawilan qa'idan, kuma sai ya sallaci wani lokaci na dare mai tsawo kuma a zaune. Wa kana idza qara'a qa'iman raka'a qa'iman, in annabi da yayi qira'a a tsaye to ruku'i ma ko a tsaye zai yi shi. Wa idza qara'a qa'idan raka'a qa'idan, in ko yayi karatu a zaune to kuma ruku'in ma kuma a zaune zai yi shi. Ruku'in zama kuma shine dai ima'an kamar yadda muka gabata can baya. Wato kaga a cikin salatul laili kana qiyamul laili kayi raka'o'i huɗu sai ka ji ka gaji da tsayuwar, amma kana jin nishadin sallah, kana jin nishadin karatun zaka iya, amma kafafunka sun gajiya saboda ka manyanta, to shikenan sai ka karasa sauran a zaune. An fahimta ko? Kayi rabin qiyamul laili a tsaye, kayi rabi a zaune. In ka ga dama tun farko ma sai ka yi ta a zaune daga farko har ƙarshe, ba wanda zai ce maka dan me qiyamul laili ce, ba wanda ya ce dole sai ka tashi tsaye. Na ji kun yi shiru. To wannan hadisi ko riwayar Muslim ne da Abu Dawud. Wa kana ahyanan yusalli jalisan fa yaqra'u wa huwa jalis. Wani lokacin annabi da yin qiyamul layli a zaune yayi qira'a din yana zaune. Fa idza baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 aw 40 aya, idan abin da ya rage yayi ruku'i ya rage aya 30 ko 40, kai to me aka karanta kenan? Wannan wai dan saura ne. Idan dan sauran da za a yi ruku'i ya zanto aya 30 ko 40, qama fa qara'aha, sai annabi tashi tsaye ya karanta ta tsaye, huwa qa'imun yana tsaye. Thumma raka'a wa sajada, yayi ruku'i yayi sujada. Thumma yasna'u fi raka'ati thaniya misal zalik, sannan a raka'a ta biyu ko mai bi mata yayi kwatankwacin haka. Wannan hadisi kuma na Bukhari da Muslim kenan. Magana ce ta Bukhari, magana ce ta Muslim duka gaba ɗaya. Wato qiyamul layl kana da sifa guda nawa kenan? Sifa uku. Siffar farko kai qiyamul layl a tsaye tun daga farko har ƙarshe. Siffa ta biyu kai qiyamul layl a zaune tun daga farko har ƙarshe. Siffa ta uku kai wani ɓangare na qiyamul lailin ka a tsaye, wani ɓangare kuma a zaune. An fahimta ku? Idan ka ga dama wannan kuma yana da siffa biyu kenan. Ko dai ka yi raka'o'i huɗu ko kaza a tsaye kuma na gaban su kuma ka yi same a zaune gaba ɗayan su, ko kuma a'a a zaune kake kira'an taka, ka yi dogon karatu aya 70 aya 100, dama ka shirya kowace raka'a za ka karanta mata aya 100, sai ka karanta aya 70 a zaune, sai ka tashi tsaye ka karasa 30, ka yi ruku'i da sujada. Idan ka yi ruku'i da sujada kuma ka dago daga sujada ta biyu, a maimakon ka tashi tsaye sai ka sake zama, ka yi karatun Fatiha, ka ci gaba, ka sake yin kusan aya 70 haka, ya rage 30, sai ka tashi tsaye ka karasa. Wato ya kamata irin wannan mutum ya yi ta a matsayin ya taɓa yi a rayuwarsa. Yana cikin abin da malaman hadisi suke cewa zakkar ilimi. Idan suka ji sau koyo hadisi, sau koyo hadisi, sai ko mutum ya koma gida sai ya duba ya ga wanne ne bai taɓa yin aiki da shi ba a rayuwarsa. Ya ce to kafin a ci gaba ba za a yi aiki da kowanne, a ɗauki wannan na farilla, a yi na nafila, a yi na wani asuwaki, a yi na komai, sai ya ga duk hadisan da ke cikin taskashi ya taɓa yin aiki da su. Shi yasa ilimin su ya albarka, kuma rayuwarsu gaba ɗaya kasance ta yi albarka saboda bin diddigin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin al'amuransa. Yanzu ka duba sahabban da suka rinka zuwa suna yin dako, wai dan su ba dan talauci fa, so suke wai rukunan musulunci sun ga sun yi sallah, sun ga sun yi azumi, sun ga sun yi aikin haji, to amma ba su taba tara kuɗin da sai kai nisabi ba su yi zakka. Suna jin takaicin su mutu a duniya ba su taba yin wani rukuni na musulunci ba, shine zakka. To shine sai su yi aiki, sai su yi overtime, sai su yi wanki da guga, sai su yi dako, duk su tattara kuɗi har sai sun kai nisabi. Shi ma ce to alhamdulillah ni ma na taɓa fitarwa. To ina ga wanda yake da shi ko baya fitarwa kuma. Suka duba nema suke kawai dan ya zanto sun taɓa fitar da zakka. Wannan hadisin yana nan cikin Bukhari. A'a haba, ai da mun faɗa mun ce ba zai in zai sallah, kana nufin in zai sallah zaune? Aha. A zai ima'i ne, zai ima'i ne kamar ta ɗazu da muka faɗa.
Abin da yake nufi ba kawo yin daura kan wani abu ba. Mutum da yake Sallah a zaune. Zai sujada a cikin wannan sallar ko ba zai sujada a kasa ba?
Wai mai yin sallar nafila da daddare a zaune zai sujada, ruku'i ne zai haka, amma sujada zai kai goshinsa kasa. Wancan mara lafiya shine zai ima'i, mai sallan tsoro zai ima'i, amma mai sallan nafilan dare a zaune zai ruku'i haka, idan ta sujada kuma zai kai goshinsa. Kun fahimta da kyau? Eh, wannan sallar yan shi'a ce, wai mai ɗauko dutse ya gurgura akan gwiwoyinsa ba sallar yan shi'a ce wannan, ba ta yi ba. Wa inna ma sallar subhata qa'idan fi akhir hayati, annabi yayi sallar nafila a zaune a ƙarshen rayuwarsa, wa zalika qabla wafatihi bi'am, kafin mutuwarsa da shekara ɗaya. Wannan hadisi Muslim da Ahmad suka rawaito. Wa kana yajlisu mutarabbi'an, idan zai sallar zaune to yana yin zaman ne tarabbu'i, shine harɗe. To waye iya harɗe? Shine wanda ga gogormaya yayi harɗe, to wannan shine mutarabbi'an kenan. Yayi ruku'i haka, in ya tashi sujuda kuma ya kai goshin sa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Nasa'i da Ibn Khuzaimah kenan, da Abdul Ghani al-Maqdisi da Hakim da sauransu. To mu kara babi ɗaya ko? As-salatu fin ni'ali wal amru biha. Wannan yana magana dan saboda ban fara kan lokaci ba, idan kuka lura ban fara kan lokaci ba saboda an samu jinkirin sallah. As-salatu fin ni'ali wal amru biha, wannan babi ko matashiya ana magana ne akan dangane da yin sallah da takalma da kuma yin umarni cewa ayi sallah da takalma din. Wa kana yaqifu hafiyan ahyanan, annabi ya kasance wani lokaci ya tsaya ya sallah hafiyan, kafarsa ba takalmi, wa munta'ilan ahyanan, wani lokacin kuma ya sa takalma. Wannan hadisi na Abu Dawud ne da Ibn Majah, hadisi ne mutawatiri kuwa, an gane ko? Wa abaha zalika li ummatihi, kada ka ɗauka khususiyansa ne, ya halatta wa al'ummarsa. Fa qala, ya ce idza salla ahadukum falyalbasna alaihi, idan mutum zai salla ya sanya takalminsa, aw li yakhla'ahuma, ko ya cire su, bainar jilaihi, sai ya sa tsakanin kafafunsa guda biyu, wala yu'zi bihi ma ghayrahu, kar ya cutar da wani da takalmansa. Wato annabi sai in kaga dama yi sallah da takalmi, in kaga dama ka cire. To idan ka cire takalmi za ka yi sallah ba takalmi, ina ne wurin ajiyarsa? Za ka sanya shi tsakanin kafafunka guda biyu, tsakanin kafar dama da hagu, a nan za ka ajiye shi a tsakiya. Kar ka sa shi a dama dan za ka cutar da wanda yake dama, kar ka sa shi a hagu za ka cutar da wanda yake hagu, sai dai ka sa shi tsakankanin kafafunka na dama da na hagu. Wa akkada alaihim as-salata fihi ma ahyanan, annabi ya ƙarfafa wa al'ummarsa kan su yi sallah da takalma a waɗansu lokutan. Faqala, ya ce da su khaliful Yahuda, ku saba ma Yahudawa, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim, yahudu ba sa sallah da takalman su, wala khifafihim, haka kuma ba sa yin sallah da huffin su. To ku ku yi da takalma kuma ku yi da huffi don ku saba musu. Wannan da ya kamata ko a so ɗaya zanto ka taɓa yin sallah takalmi, ka dai saba yahudu, ba wai ta akai kullum kullum ba, amma dai ko so ɗaya zanto ka taɓa yi, dan litatahaqqaqal mukhalafa, dan ya kasance lalle ka saba ma yahudu. Eh, to amma wannan kaga mutum zai wannan idan a gida ne shi kadai ko a masallaci. Yanzu in zaka shigo masallaci za ku yi jidali da mutane, an gane ko? Sai dai masallaci ya cika kowa da darduma sa, kai ka shimfida darduma ka tsara takalman ka, waye zai ce dan me kuma darduma ka ce wannan? Amma zaka shigo cikin masallaci da kafet, to kuma wannan zai bayi zuwa ga samar da datti a masallaci. Ya danganta da yanayin kasa zai taimaka wani lokaci. Idan kasa ba taɓi, babu datti, kamar sahara ce, kamar yadda yake a can lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina da sauransu, sahara ce, kafar mutum ba ta ɗauke da datti sosai sama da irin wuraren mu. Amma dai datti da zaka ɗauka na kasa shi wannan ba najisa ba ne ba, sai dai a ce kawai zai sa wuri yayi datti ko ya rashin kyan gani, to wannan dan saboda wannan kadai. Amma dai a rayuwarka dai ya zanto ka taɓa yin sallah dai takalmin dai ya zanto dai lalle ka saba wa yahudu cikin abin da annabi ya ce saba musu. Wa kana rubbama naza'a, wannan hadisi kuwa Abu Dawud da Imam al-Bazzar suka rawaito shi. Wa kana rubbama naza'ahuma min qadamaihi, wani lokacin annabi yakan cire takalmansa daga kafafuwansa, wa huwa fi salati, alhalin yana cikin sallah. Thumma istamarra fi salatihi, sannan sai ya ci gaba da sallansa. Kama qala Abu Sa'id al-Khudri, Kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri ya faɗa, ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zata yawmin, annabi yayi mana sallah a wata rana, falamma kana fi ba'd salatihi, yayin da ya kasance a cikin tsakiyar sallarsa ko a wani sashi na sallarsa, khala'ana alaihi fa wada'ahuma an yasarihi, sai ya cire takalmansa ya sanya su a hagun dinsa. Falamma ra'a an-nasu zalik, yayin da mutane suka ga haka, su wane ne mutane a nan? Sahabban annabi. Kaga nan gurin amun urida bihi al-khas. Yayin da mutane suka ga haka, khala'u ni'alahum, sai suka cire takalman su. Falamma qada salatahu, yayin da annabi ya kammala sallarsa, qala, sai ya ce ma balukum alqaitum ni'alakum, me yasa kuka cire takalman ku? Me yasa kuka cire takalman ku? Qalu, sai suka ce ra'aynaka alqaitana alayka, mun ga ka cire naka takalman, fa alqaina ni'alana, mu ma sai muka cire namu. Kaga shine biyayya ga annabi kenan. Idan sahabbai annabi ya abu ba sa tambaya wai me hikimar yin kaza, kawai bi ake yi. Daga baya bayanin ya zo daga bakinsa ko wata rana a gane, amma annabi yayi ai ba magana tsayawa kuma wai zai tsaya wani abu, sai in yayi bayani ya ce ba haka ba kuma ga yadda za a yi. Tsabagen biyayya kenan. Faqala, sai annabi ya ce inna Jibrila atani fa akhbarni anna fiha qadra. Annabi bai ce musu ba aini ina aiki da batini, ku ku yi da zahirin. Sai ce mala'ika Jibril ya zo, ba haka ba ne ba? Sai ya ce mala'ika Jibril ya zo fa akhbarni anna fiha qadra, ya bani labarin cewa a jikin takalman nawa akwai datti, aw qala aza, ko ya ce akwai aza, wato duk dai ma'anar su ɗaya, aw khubsa, ko ya ce khabas, wato datti kenan dai khabas. Fa alqaituhuma, dan haka sai na cire su. Sai ce fa idza jaa ahadukum ila almasjid, idan ɗayan ku ya zo masallaci, falyanzur fina alaihi, ya duba takalman sa biyu, fa in ra'a fiha qadra, idan ya ga datti tattare da su, aw aza, ko ya ga aza, aw khabasa, ko ya ga khabas, falyamsahuma, to ya shafe su, ba ma sai ya wanke ba. Katako datti sai kai haka da ƙasar da kasan ba mai datti bace ba, ka goge takalmin, ka goge takalmin, shine falyamsahuma wal yusalli fihima, ya kuma yi sallah da su takalma. Wa kana idza naza'ahuma wada'ahuma an yasarihi, annabi ya kasance in ya cire takalman sai ya sa su a hagun dinsa. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa idza salla ahadukum fala yad'a alaihi an yamin, idan ɗayan ku zai salla kar ya sa takalminsa a dama, wala an yasarihi, kar ya sa a hagun ɗinsa, fatakunu yaminu ghairihi, sai dama ɗin ta zanto kamar a hagun ɗinsa, sai ta zanto kamar fatakunu yamina ghairihi, sai ta zanto daman waninsa ce. Idan kana cikin sahu hagun ɗinka ba ita ce daman wani ba kuma, shine abin nufi ke. Illa Allah ya kuna an yasarihi ahadun, sai dai fa idan ka san a hagun ɗinka ba kowa, kai ne ƙarshen sahu daga hagu, to a wannan lokaci ya halatta ka sa takalminka a hagu. Amma matuƙar ko wani hagun ɗinka, to baya halatta ka sa a dama, baya halatta ka sa a hagu. Wal yada'ahu ma bayna rijlaihi, a irin wannan hali sai mutum ya sa tsakankanin kafafunsa. A nan ne wurin ajiye takalma in mutum zai sallah. To a taƙaice dai wannan shine ƙarshen babi da yake magana akan sallah da takalma. Ba ta akai wajibi ba ne, ana nuna halacci ne ko alal akalli mustahabbanci. Ba ta akai wajibi ne sai ka sallah da takalmi ba, ta yadda in baka sa takalmi ba sallan ka ba ta yi ba. A halacci yake nunawa ko mustahabbanci. Idan mustahabbanci ne kuma yana da kyau lokacin da zaka yi shi, ka yi shi inda za a muna maka zato ba, ka yi shi wurin mutanen da karatu ya je gare su. Amma idan mutum ya je cin kasuwar ƙauye ya yi sallar takalma, ko je masallacin juma'an ƙauye, kai ko na cikin gari ma ka je kai sallar takalma, ai ka shiga uku. To saboda haka sai ka ga an yi maka ba daidai ba, saboda ilimi yayi karanci, ba a karantar da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in kana tare da Ahlus sunna kawai sai kai sallar takalminka. Eh, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafi mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Farko abin da yake cewa ya halatta mamu ya maimaita abin da mai ikama ke faɗa. Kwarai da gaske, kamar yadda yake maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa, haka kuma zai maimaita abin da mai ikama ke faɗa. Yadda mai kiran sallah duk abin da ya faɗa za ka Rinka yin wani yunkuri na kawo gyare-gyare ga hukumomin jami'o'i ko higher institute na arewa waɗanda za a rinka sa jarabawa a lokacin sallah, wani lokacin ma sallar juma'a. Har kawai mutum ya je ya yi awa 2 ko awa 3 a ɗakin jarabawa dan kawai ya samu takardar shaida ta duniya kuma ya hasarar lahiransa. Ya kamata ya kasance yan uwan musulmi sun yi wani yunkuri na kawo gyara a irin wannan. Kara ce waya biya zama larura, ba yadda za a biya zama larura bayan mutane suna da hanyar da za su kawo gyara sun ki kawo da gangan. Yanzu jami'ar Bayero tana da damar da za ta gyara wannan, jami'ar Maiduguri za ta iya gyara wannan, Sokoto za ta iya gyara wannan, to amma sai za a ce wai ya zama larura. To wannan ganganci ne gaskiya, ba wata larura a cikin irin wannan halin. Duk wanda ya bari lokacin sallah ya fita ya wani azaba tana jira sa gobe kiyama, ba wani uzuri zai bare ce yana cikin jarabawa. Saboda haka ya kamata ɗalibai su bi hanyar da ta dace su yi magana da hukumomin jami'o'insu. Wannan yana cewa wai shin tunani a cikin sallah yana sa sallah ta tawaya? Tunani a cikin sallah baya lalata sallah din, sai dai kamar yadda ka faɗa zai iya rage lada kan gwargwadon yadda tunanin ya faɗi. Sai dai malamai suna kasa tunani a cikin sallah tunani kashi biyu. Tunani na farko wanda ya shafi duniya kaɗai, wanda baya da alaka da wata ibada. Tunani na biyu kuma wanda yake da alaka da ibada. To idan tunanin da kake a cikin sallah kana tunanin wata ibada ce ko da ba sallar ba, to wannan zai zanto ba zai sa ka samu hasara na ragowar lada ba. Kamar da aka rawaito daga Umar dan Khattab yana cewa ya so da dama nukan samu kyakkyawan tunani na yadda zan tsara sojoji na su ci nasara a wajen yaƙi yayin da nake cikin sallah. To shine Ibn Taymiyyah ke cewa to kaga wannan tunanin shi kansa ibada ne, tunda tunani ne na yaya za a yi al'ummar musulmi su samu nasara a wajen fagen daga. Shi to gashi kuma yana cikin wata ibada kuma ga wata kuma, ya ce to wannan wato zai zama nurun ala nur kenan. Idan ba manta ba Sheikhul Islam yayi wannan magana ne cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabul Jahim, ko dai wani cikin littattafansa. Akwai nasin da ya hana yin nafila bayan sallar asuba, akwai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka yi sallar nafila bayan sallar asuba har sai rana ta huɗu, kar ka yi bayan sallar la'asar har sai ta faɗi. Wannan nasi suna nan, sai dai kawai abin da zai iya shiga ƙarƙashin su wanda za a ce kai bai shafe ka ba. Kamar mutumin da bai samu rakatan alfajir ba ya zo masallaci an tayar da sallan asuba, a lokacin kaga sallan asuba za a yi, bayan da za a yi ce zai shagala da zakatan alfajir. Kamar da dan suke an zo masallaci an fara sallan asuba sai mutum ya zo bai rakatan alfajir sai ya koma can gefe guda ya yi rakatan alfajir a guje ya kare kuma ya zo bi limami. To wannan da yake babu ita. Dan annabi ce za ku ki mata salatu fala salata illa maktuba. Ka bata lokaci ne baka nutsu ba kuma babu komai, ka zama sallar la yazkuruna Allah illa qalila. Allah ya tsare mu. Saboda haka ya kamata idan an zo masallaci sallan farilla kawai zaka bi farilla. Idan an gama irin wannan hali sai ka tashi kai rakatan alfajr ɗinka, ya halatta. Hadisin annabi ya nuna haka. Waɗannan masu tambayoyi kuma da suka rage guda biyu ko uku duk ba su da alaka da wannan, da mai tambaya akan saki da mai tambaya akan tafsirin walillahi al-mashriq wal maghrib, wani malami ya kafa hujja da ita akan wata mas'ala, da kuma wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna wa ma tasa'una illa insha Allah rabbul alamin, tafsirin waɗannan ayoyi duk wannan kuma sai dai a wajen babin tafsiri kenan, amma ba a wannan ba. Kasancewar ƙasar ɗin bai cika ba, idan kuna tambayar sallah wadda ta shafi darasin yau to sai a yi sallah ce.
Salamu alaikum.
To bismillah.
Akar makalla, mutane ne suka hau mota daga nan za su je Kaduna.
Eh.
Sai motar ta lalace a hanya.
Eh.
To sai suka ɗimauce ba san alƙibla ba.
Eh, ina zuwa, na maka alƙawari ina zuwa. Ina haƙuri.
Sai suka wakilta Imam a cikin su ya musu sallah.
Eh.
Suna cikin sallan nan su sai suka zo su da suka zo wucewa sai suka ce ai wannan ba alƙibla kuke kallo ba. To ya za su ya shi wannan limamin ya zai kenan?
Kaji dan Allah. Ba ka na ake darasin nan ne gaba ɗaya. Bari ku ji tambayar sa dan wanda ba su ji ba su. Mutane ne suka tashi daga Kano za su Kaduna. Mota ta lalace sai lokacin sallah yayi, da suka tashi za su yi sallah sai su fuskanci wani wuri suna tsammanin nuna alƙibla. Suna cikin yin sallah sun sallaci wani ɓangare da sallah su, sai wani mutum ya zo ce musu ainihin inda kuke kallo ba nuna alƙibla ba. To wai ya za su yi?
Imamin ya zai ma shi limamin ya
Sai su kalli alƙibla.
Ba shi kenan ba makaranta hadisi na san hadisi ba. Abin da kake so ka tambaya, kila kalmomin ka na Hausa suka kasa taimakon ka ka faɗa. Tunda an ce za su juya gaba ɗaya su kalli alƙibla, to yanzu a nan gurin idan aka ce kowa ya juya inda yake, liman ya dawo baya kenan. To ba wannan ake nufi ba. Juyawa za su yi sosai, liman ya koma gabansa. Idan liman ya juya haka, su suka juya haka, to sai liman ya tako su buɗa masa waje sai ya wuce gaba. Eh, su kuma su haɗe sallar su ta yi. Duk wannan aikin na cikin sallah aiki ne li maslahati salat wanda ya halatta, ba wani kabli ko ba a kansu, sallar su ta yi. Ka gama yi ko? To sai ka ce eh eh to da yunwa, oh, yana jin sanyi ba zai yi amfani da ruwan sanyi ba. Aha, to yana maganar mutum ne mafarki sai ya tashi da asuba, to kuma yana jin tsoron ya amfani da ruwan sanyi, ya zai? To sai ya taimama ya sallah. In baya da abin da zai dumama ruwa ko kafin ya dumama lokacin sallah zai fita. To sai dai na magana kayan da ya barci da su, wannan da ya mafarkin ya halatta ya sallah da su a haka. Matukar mun san mani ne kadai a jikinsu, to mani ba najasa ba ne ba, da haka ya halatta ya sallah da su a haka. Sai fa in ba najasa ba ne ba mani. Zance mafi inganci mani ba najasa ba ne ba. Malamai sun yi magana biyu ne akan mani, waɗansu suka ce najasa ne, waɗansu suka ce ba najasa ba ne ba. Kuma dukkan su daga cikin magabata ne, cikin sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har zuwa lokacin shugabannin mazhabobi guda huɗu. Imam Malik ibn Anas da Imam Abu Hanifa suka ce najasa ne. Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal suka ce ba najasa ba ne ba. To ba me ya rage ba sai dalili ba? To waɗanda suka ce ba najasa ba ne ba suna da dalilin su. Shine hadisin Aisha, yana cikin Bukhari kuma yana cikin wadansu littattafan. Idan mani na ɗanye jikin Annabi tana goge shi da tsumma, idan kuma ya bushe fa tana kankarewa da farkanta. Da najasa ne kankara da farce ba ta wadatarwa, sai an yi mai, sai an wanke da ruwa. Amma sai ta kankare. Haka kuma da najasa ne da gogewa kawai da tsumma ba zai wadatarwa, sai an yi mai, sai an wanke da ruwa. Amma tun da ya kasance ba a wanke ba an ƙyale shi haka, wannan ya nuna ba najasa ba ne. An gane ko? Su kuma da jan hujjar su abin da suka ce maƙwabtaka ita suke sa mani ya samu najasa. Me yawa maƙwabtaka? Suka ce inda mani ke fitowa dangogin abin da ke fitowa wajen gaba ɗayan su najasa ne. Inda mani ke fitowa nan mazi ke fitowa, mazi kuma najasa ne bin nas. Nan bawali ke fitowa, bawali kuma najasa ne bin nas. Nan kaza ke fitowa, kaza kuma kaza ne. Shine suka ce to da haka shi ma mani din yatanajjasu bi khurujihi min mahallin takhruju minhu najasa. Wannan ijtihadi ne, la ijtihada fi mawridin nafs. To shi yasa idan wani ji wannan maganar sai ya ce wai wa an mayar da martani ga Imam Malik. Ba mu muka faɗa ba, ɗalibansa ne. Ga Imam Shafi ba ɗalibansa ba ne? Imam Ahmad bin Hanbal kuma ɗalibin Imam Shafi. To kuma duk suna da hadisai akai ga sunan. Cikin hadisan shi kanshi Imam Malik ibn Anas ya ruwaito wani cikin muwattatinsa. Cikin hadisan Aisha ba? To saboda haka ga babu wani magana cewa mani ne najasa ne. Da haka idan mani ya taba jikinka kawai zaka wanke ne dan saboda dai bai kamata ba, kazanta ne ai. Yanzu kamar majina kaga ba najasa bace ba, amma in taba jikinka kaga zaka wanke saboda barin ta a jiki kazanta ne. To haka hukuncin mani ba najasa ba ne ba, bisa ga zance mafi inganci. A mazi ba an ce najasa ba ne ba, ai mazi najasa ne, da haka dole sai ya wanke. Amma mani ake maka magana ba najasa ba ne ba. Ka bambance tsakanin su? Ko a maka ta Malam Abdulwahab, wai wani ɗalibi ne ya tambaya ya ce aka maka Allah me bambanci tsakanin mani da mazi? Sai wani ya ce masa duba littafin risala. Sai ce me za ka ce duba littafin risala, abu a jikinka ka je ka fitar mana. Kaga ba wani magana sai ka ce masa wai duba risala, me risala kuma ga. Muna sa dai ran dawo wasu insha Allah ranar Alhamis ta sama, kamar yadda muka yi magana a telefon, insha Allah ta dawo da shi lafiya. To daga kai shikenan malam, tambayar ƙarshe kenan.
Allah tambaya ta game da ainihin sallah.
Sallar ne?
Sallah kamar yadda akwai wani hadisi ne da ya faɗa cewa
Eh.
Amma wancan ga wannan ai umarninsa ne, wancan aiki ne, sun yi haka ba tare da ya ce ku yi kaza ba. Amma wannan kuma da muka karanta yau, ba ka ji karatun yau ba? To da nassin bakin sa yake cewa idan liman yayi sallah a zaune ku yi a zaune, idan ya a tsaye ku yi a tsaye. San wurin kuma aikin sa ne. Idan magana da aikin annabi suka zo kan matsala, wanne za gabatar? Magana. Magana su za gabatar kan aikin sa. An fahimta ko? Dan aikin sa ta iya khususiyya, amma magana ko ba magana khususiyya tunda ya umarni cewa ai kaza. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.